Da rundunar ta samu a fafatawa da take da yaƙi da manyan laifuka da ta'addanci da sata da garkuwa da mutane da fashi da makami. A ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Idrisu da Bandauda PSC Daga FDC. Na farko dai, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasara lokacin da ta kama wannan bawan Allah da kuke gani. Sunansa Kamala Lawal Abubakar, ɗan shekara 33, wanda yake zaune a unguwar Sale da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Mun samu labari na sirri wanda DPO ya yi amfani da shi jiya ranar 14 ga watan Julai, ya kai su mame a wata mafaka inda masu laifi suke aikata laifi. Kuma Allah ya ba da nasara aka kama shi. An kama shi da kuke ganinsa, ana zargin cewa ya gudo daga gidan gyaran hali wanda yake na Kuje da ke Abuja. Kowa ya san abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, an fasa wannan gida inda masu laifi da yawa suka tsere. Kuma yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda ake zargi sun gudo daga wannan gida sun arce, inda kuma bawan Allah bai san annabi ya faku ba, ya koma inda yake aikata laifi, aka kamo shi har da tabar wiwi. Kuma zancen da nake muku, mun yi magana da ma'aikatar gyaran hali, wato Nigeria Correctional Service, kuma sun tabbatar mana da cewa shi ɗin shi ne wanda yake a cikin waɗannan waɗanda suka tsere daga gidan wannan kurkuku na Kuje. Kuma insha Allahu za mu danƙa shi domin ya koma ya ci gaba da zaman kaso na wa'adin da aka ɗiban masa tare da ita wannan ma'aikata ta Nigeria Correctional Service, wato ma'aikatar gyaran hali. Ka je ka zauna.